Manqush. Saboda alamar son ta farko, son manzo, tabbatar masa da manzanci. Na biyu, ka yadda shi ne ƙarshen annabawa gaba ɗaya. Wasu da ke cewa a'a, ba shi ba ne ƙarshen annabawa, to wannan sun kafirce. Akwai su ‘yan aƙidan Ahmadiyya, har cikin ɗariƙunsu aka ce da su Allah ya ce wa khataman nabiyyin, suka ce khatam wai zoben annabawa ake nufi, kyawun annaba ba cika maki ba ne. Qatalahumullahu anna yufakun. Dole ka yadda da finality na manzancinsa. Alamar so na biyu kenan. Alamar son annabi sallallahu alaihi wasallam ta uku, wato biyayya kan duk abin da ya ba da umarni. Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ku yi sallah yadda ku ga nake yi, to mu bi shi. Ku zo ku ɗauki aikin haji da gare ni, ka je ka ɗauko. Baka da zama lafiya sai ka mai da sunnarsa ita ce jagora. Alamar kana so kenan. Amma ka ce kana son shi sannan baka bin addininsa, baka bin sunnarsa, ba ruwanka da sunnarsa, duk sunnoninsa gaba ɗaya ka take su. To wani irin so ne wannan? Alamar son annabi ta huɗu, in ban mance lissafin ba, abin da ya hana ka hannu gabarinsa dole ne. Alamar son manzon Allah ta biyar sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya ba da labari kai da gaskiya ne, dole gaskiya ne. Saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu man shadidul quwa. Allah ya tsarkake bakinsa, wa ma yantiqu anil hawa, ya tsarkake idanunsa, ma zaghal basar wa ma tagha, ya tsarkake kwakwalwarsa, wa ma sahibukum bimajnun, ya tsarkake shi gaba ɗaya, wa innaka la'ala khuluqin azim. Alamar son manzon Allah ta shida, kar ka bauta ma Allah abadan sai da abin da ya shar'anta. Duk abu da sunan ibada idan babu tambarin manzon Allah, wallahi kana wahalar da kanka ne. Saboda wanda Allah zai tambaye ka in ka mutu, wallahi manzon Allah ne. Kowa ya sani in ka shiga kabari za ce da kai waye Ubangijinka, sai a ce me? Wa man nabiyuka. Ba za ce wa man shaykhuka ba fa, waye malaminka? Kai ka san wannan, na sani. Wannan annabin akai za a tambaye ka. Yawma yajma'u ar-rusul fa yaqulu madha ujibtum. Me aka amsa muku manzanni? To ashe kenan kar ka bautawa Allah sai da abin da manzon Allah ya shar'anta. Duk abin da ke amsa sunan ibada, wallahi in manzon Allah bai yi shi ba, to sunan shi bid'a, ba karɓaɓɓe ba ne. Ka iska ayi sallah salati 10 ga annabi, masu wannan Allahu akbar da kyakkyawan zuciya kila suke yi, amma sai dai kash sun sauka daga hanya. Tambaye shi annabi yayi? Eh to na san bai yi ba, to amma addu'a ina laifinta? Ta kaga ayan faɗi ai. Mutum ya mutu a yi masa wai ai abin da ake kira fidda'u. Fidda'u zagin mamaci ne, cin mutuncin mamaci ne. Saboda kalmar fidda'u ma'anarta ita ce fansa, fansa kuma in mutum yana cikin talaulautuwa da wulakanci. Fa idza laqitumul ladhina kafaru riqabi hatta idza athkhantumuhum fashuddul wathaq nan ba'du wa imma menene fida'a, fansa. Ku yaki kafirai, in kun kare ku daddaure su, idan kuka yi biji-biji ƙasa-ƙasa da su ku daddaure su, ko dai ku dora musu fansa ko ku sake su.